Me yasa wasu musulman Najeriya suke murna da farin ciki akan mutuwar Fasto Azzaman Azzaman? Hakika dama dai kowa ya san cewa babu cikakkiyar fahimtar juna a Najeriya tsakanin Kiristoci da Musulmai. To amma za a iya cewa shi marigayi Fasto Azzaman Azzaman yana cikin Kiristocin da Musulman Najeriya suka fi tsana a rayuwarsu. To amma Malam Bahaushe ma ya ce ruwa baya tsami banza, wato duk abin da kaga ya faru akwai dalilin faruwarsa. Shi dai marigayi Fasto Azzaman Azzaman abin da sa yi fice ya kuma yi ƙaurin suna a cikin Kiristocin Najeriya da Musulmai suka fi tsana a rayuwarsu shi ne saboda abin ya ta'allaka ne a dalilin irin wallafe-wallafen da yake yi akan shafukansa na sadarwa, wato irin wallafe-wallafensa akan Allah Subhanahu wata'ala da wallafe-wallafensa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wallafe-wallafensa akan addinin musuluncin gaba ɗaya. Yanzu dai ga kaɗan daga cikin irin wallafe-wallafen marigayi Azzaman Azzaman waɗanda suka sa musulman Najeriya suke mugun tsanarsa a rayuwarsu. Ga kuma wata wallafa da marigayi Azzaman Azzaman ɗin ya yi a ranar 1 ga watan Mayu, wanda tabbas wannan wallafa ta matuƙar fusata musulmai, ta ɓata musu rai, inda Azzaman ya ce, Yesu mai rahama, idan ka ji haushi ka tada annabinku daga kabari. A nan kuma Azzaman Azzaman ya ce, wanne irin Allah ne bala'i ya samu mutum wai yana murna, shaiɗan kenan gaskiya. Ga kuma wata wallafar ta marigayi Azzaman Azzaman wadda ya ce, Yesu ya zo ba da rai, su Allahnsu kashe rai yake saboda bai halitta ba, Yesu ne ya yi halittan duniya. A nan kuma marigayen fasto ɗin ya ce, kowa sai ya rusuna gaban Yesu, daga Adamu duk annabawan Bibles ko Bible har da annabin Musulunci. A nan kuma marigayin ya sake dawowa da zazzafan saƙo zuwa ga musulmai ya ce, Yesu ba annabi ba ne, Yesu shi ne ya aiko annabawa kuma ya halicce su. Ga wannan kuma wadda marigayi Azzaman Azzaman ya ce, idan aka kama ka kana jima'i a masallaci, kashe ka za su yi, amma idan ba yaudara ba, wai za su yi jima'i da mata gundun-gundun har 72 a gaban Allah. A gaban Allah ne ya kamata a yi tsarki ko a masallaci? Marigayi Fasto Azzaman Azzaman dai ya yi wallafe-wallafe irin waɗannan masu tarin yawa, waɗanda yake fusata musulmai, yake harzuka su, yake kuma ɓata musu rai. Amma za mu taƙaita muku akan wannan wallafar tasa wadda ya ce, Jesus is the only God. You will see when you die. You will never see Allah but Jesus. Wato dai Azzaman cewa yayi, Jesus shi kaɗai ne abin bauta, kuma za ka gani idan ka mutu. Idan ka mutu ba za ka ga Allah ba, sai dai ka ga Jesus.
Allah ji kanka, Reverend Ayuba David Azaman, Azaman Azaman. Gaskiya mu Kirista mun yi babbar rashi. Allah ji kanka, Allah ya sa aljanna makomarka ne. May your soul rest in peace, sir. Sai mun zo, Allah ya sa duk lokacin da za mu cika mu ma mu cika da imani. Gaskiya an yi babbar rashi. Mun Kirista mun yi babbar rashi. Duniya gaba ɗaya ta yi babbar rashi. Daga hanyar shi ta dawowa zuwa, yana dawowa daga Makurdi ya accident. A inda labari ya zo, a cikin motan shi kaɗai ne ya mutu, shi kaɗai ne ya rasu.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihiyya wa barakatuhu. ‘Yan uwa na maza da mata, amincin Ubangiji Yesu Almasihu ya tabbata a gare ku. Yau mu wayi gari da wata labari maras daɗi, maras daɗi, wanda kunne bai kamata ya ji shi ba, na kunshiya ko kuwa rasuwa daga ɗaya masu gwagwarmiya domin su ga bisharar Yesu Almasihu ya ci gaba. Lokacinsa ya yi, Ubangiji ya kira kayansa. Ba za mu tambayi Ubangiji dalilin da ya sa ya yi haka ba, domin kowane mutum mai rai sai ya ɗanɗane mutuwa. Hakika da nake magana, in lokaci ya zo, wani lokaci sai labari.
Ubangiji ya kara mana haƙuri, ya kara mana ƙarfin zuciya, kuma ya ba mu iko ta azantar da ‘yan uwanshi da kuma iyalan shi baki ɗaya. Amma gaskiya an yi babban rashi, wanda ba mu kaɗai mabiyan Yesu Almasihu muka rasa shi ba, har wanda suke neman haske na Yesu Almasihu sun rasa shi. Amma na san da cewa Ubangiji ya tanada ma'aikata domin wa'azin. Shi Pastor Azman Azman hasari ne ya yi a jiya, misalin ƙarfe 2 na rana, yana dawo daga taro da ya je, wato crusade da ya je yi a Benue, wanda bai taɓa yin crusade mai girma irinsa ba. To hanyar dawowa ne ya yi hasari, wato hasarin mota, sai ya rasu. Domin wasu suna tambaya me ya faru da shi, me ya faru da shi? A'a, abin da ya faru da shi shine hasari ya yi. To Ubangiji ya kara mana ɗaukaka a cikin sunan Yesu. A ci gaba da addu'a. Lallai hakika aikin Ubangiji zai ci gaba. Ubangiji Allah ya kara maku ɗaukaka a cikin sunan Yesu Almasihu. Ba za mu ci gaba inda za mu sai kenan. Allah ya ta'azantar da mu duka. Allah ya ƙarfafa mu. Allah kuma ya ba mu alheri na jimrewa wannan rasi. Hakika ba da sauƙi ba rashinsa, wanda mutum ne babu kamansa a Najeriya wurin sayawa ya fita faɗi gaskiya, babu tsoro, babu fargaba. So, Allah ya taimake mu. Ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da haƙuri, kuma a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya mana albarka a cikin sunan Yesu.
To a ƙarshe dai za mu saka muku wata 'yar gajeriyar waƙa ta marigayi Fasto Azman Azman, wanda yake cewa ko da zai mutu ya dawo duniya, ya ƙara mutuwa ya dawo duniya, ya sake mutuwa ya kuma dawowa duniya. Wato ko da zai bar duniya ya dawo, ya kuma barin duniya ya dawo har so 50 ko ma sama da haka. To duk sanda fa zai dawo duniya babu wanda zai bi in ba Yesu ba. Bari dai ku ji wannan 'yar gajeriyar waƙa daga bakin marigayi Fasto Azman Azman.
Yesu ne zan bi, Yesu ne zan bi. Ko na zo duniya so 50, Yesu ne zan bi, Yesu ne zan bi. Ko na zo duniya so 1000, Yesu ne zan bi, Yesu ne zan bi. Ko na zo duniya so 50, Yesu ne zan bi, Yesu ne zan bi. Wannan dole ne, wannan tabbas ne.
To tuni dai mutane sun fara sharhi akan cewa a arewacin Najeriya an daɗe ba wa musulmai babban rashi wanda ya jijjiga musulmai ya rikita su kamar mutuwar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ba. Haka su ma Kiristoci na arewacin Najeriya an daɗe bayan mutuwar da ta jijjiga su kamar wannan mutuwa da aka yi ta Fasto Azman Azman, wanda har yanzu ma gawar shi na nan a ajiye ba a je an binne ba sai nan da ɗan lokaci kaɗan tukunna.